Waɗannan su ne hotuna, ko in ce zanuka masu magana. In dai har kana da hankali zaka fuskanci waɗannan hotuna. Mutane guda biyu ne za su tsallaka wawa keken rami, sun rasa yadda su yi kamar yadda kuke gani. Kwatsam sai wannan dabbar, wato giraffe, raƙumin dawa ake ce masa, ya gan za su tsallaka, sai ce bara ya taimake su. Kaddara a ranku bai san su ba, ba san shi bai, ce bara ya taimaka musu, ya sa musu wuyansa su taka su tsallaka. Darasi na farko shine yarda. Duk wanda gani a duniya an ci amanarsa, to yarda ce ta jawo masa. Mace ta taka ta fara tsallakawa rimi har ta ƙarshe da ita da kayanta da lorinta. Saura gogon naku namijin ya zo tsakiya kenan sai ya tsaya. Darasi na biyu, bacin cin amana da yarda, halin yan adam ɗin zamanin yanzu shine kana taimaka musu, kana ba su kyauta kuɗi, suna leƙa aljihunka. Ba wai kowane ɗan adam ne halin shi haka ba, har yanzu akwai mutane na gari masu tsoron Allah. Mutumin da kake taimaka ya fito daga rami, to ya gwammace ya ja ku faɗa ramin tare ku biyu, ko kuma shi idan ya hausa mai tura kai ka faɗa, ya tsaya shi kaɗai a sama. Wannan cewa ku da surutu da ya zo tsakiya ba sai ya tsalle ba, rikicif sai kashe wannan dabba. Kun ga bacin ya fito da su daga rami, su kuma sun tura shi ya faɗa ciki. Wasu ma yaran ka ne kana koya musu wani abu, wasu talaka ne kana taimakon su da wani abu. Ba wai ƙoƙari suke su zo su fika ba, wanda ko duk wanda kana koya mutum abu zaka so a ce ya zo ya fika. A'a, so suke su ture ƙasa su kaskantar da kai. Babbar shawarar da zan baku a nan shine duk sanda zaka taimaka wani, ka tabbata da cewa baka cutar kanka, kuma ka tabbata da cewa baka bashi lagon da zai amfani da shi wajen ya kar ka ya kawar da kai, domin halin kanka sani, kai kake abu dan Allah, baka san halin mutane ba. Shin bacin waɗannan darussa da lissafo, wannan darussa kuke ganin za a koya daga waɗannan hotunan? Ma a comment section, ana samu dace.